Lamarin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya ya yi muni sosai. Rundunar sojan ƙasar Iran ta ce muddin shugaba Trump na Amurka ya kai mata hare-hare a tashan samar da wutar lantarki nata, to ita ma za ta mai da martani a tashar samar da wutar lantarki na ƙasar Isra'ila. Ita tashar samar da wutar lantarkin Iran sun kai guda 500 a faɗin ƙasan. Kusan kowace jiha, kowace gunduma tana da wuri guda huɗu ko uku mallakinta da take samar da wutar lantarki mai yankinta. Shine ma aka ce su ne tsarin wutar lantarkin Iran ya bambanta da na ko'ina a duniya. Ba su da centralized generation, wai wuri ne guda ɗaya da suke generating wuta. To ita kuma ƙasar Isra'ila tana da Orot Rabin, wanda shine babba, yake samar da kusan kashi 19 zuwa 20 na wutar lantarkin Isra'ila, wanda yana nan a yankin Tel Aviv. Ta ce idan har aka kai mata hari, to sai ta nakasa Isra'ila, wutar lantarkin Isra'ila. Sannan ƙasashen Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, UAE gaba ɗaya sai ta lalata wutar lantarkinsu gaba ɗaya, kowa zai tafi a duhu. Ta tit for tat. Shi yasa abubuwan ba su da kyau gaskiya. Abubuwan ba sun kai wani yanayi mara daɗi. Kuma muna jin raɗe shugaba Trump na so ya tura sojoji ta ƙasa don mamaye tsibirin Kharg, mallakin Iran mai arzikin man fetur. Iran kuma sun ce ya zo ya turo su ya ga ikon Allah.
Jama'a, Amerika ta shiga uku. Binciken kwakwab ya tabbatar da cewa makarin kare hare-haren sararin samaniya ƙira ƙasar Amurka na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ake kira THAAD ya samu matsala. Tabbas ya samu matsala, sannan bai aiki yadda ya kamata, saboda ya kasa kare hare-haren da aka kai a wato Arad da kuma Dimona na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da aka kai, wanda ya ɓannar da ta tayar ma duniya da hankali. Wato wannan makami kira ƙasar Amurka a halin yanzu wanda ƙasar Yahudawa take aiki da shi yana fuskantar barazanar karewa a duniya. Saboda idan dai har yanda ake sayan shi da zunzurutun maƙudan kuɗaɗe zai iya kasa kare wa'annan hare-hare da aka harbo daga nisan zango, to sayan shi bai da amfani. To alƙawarin Allah ne, duk wanda ya ce ya kai ya isa, sai Allah ya nuna mai cewa shi ba kowa ba ne. Lokacin da aka yaƙin kwana 12 tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran, Iron Dome ya yi hook, ya yi season, ya kasa tara har-haren da ake kawowa, wanda wannan abun ya tafka asara sosai zuwa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wanda ƙasashen duniya da ke sayan makamai daga wurin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila suka ma daina sayan makaman, saboda idan dai har ita Isra'ila da ke kera makaman da kanta bata iya kare kanta daga hare-haren da ake kawowa ba, to su sauran ƙasashen duniya me zai sa su sayi wa'annan makaman da ba su iya kare su daga hare-hare? Wato darajar Iron Dome ta karye, makaman ƙasar Isra'ila da na Amurka suka karye, wanda aka koma ana sayan makamai daga hannun Rasha da China. Yanzu an zo da THAAD, wanda ake tsammanin shine wanda ya fi kowanne tsaro a duniya a halin yanzu wurin intercepting missiles da ake harbowa. THAAD ya samu matsala, THAAD ya samu system collapse, THAAD ya kasa tara hare-haren da aka harbo daga nisan zango tun daga Tehran zuwa wannan yankin na Arad da Dimona, wanda a halin yanzu ya ja cece kuce, wanda ake binciken menene. Daga ƙarshe dai THAAD bai da tsaro, saboda haka ƙasar Amurka za ta fuskanci barazanar sayan wannan makami, sannan kuma ƙasashen duniya za su ƙaurace mai saboda rashin tsaron shi a halin yanzu. To wa'innan su ne manya daga cikin bala'o'a da asaroran da ita ƙasar Amurka take cikin su, wanda kowa ya sani wahala ake sha kafin a ƙera makami, kuma da tsada ake sayar da shi. To idan dai har kasuwan makaman da Amurka take alfahari da su, dama ta nan take samun kuɗaɗe take yaƙa al'umma, shine ta fannin sai da makamai. To yanzu an samu matsala, makamin su ya kashe kasuwar duniya, to tabbas an musu na kasu. Sannan kuma fitar da man da ake yi ya gagara, kayan Amurka sun daina wulgawa ta Strait of Hormuz. To wannan kadai ya isa ya ko auda shi a matsayin nasara da Jamhuriyar Musulunci ta samu a wannan yaƙi. Ko iya haka, wannan matsala ta hi kashe wato wa'innan mutane da ita Amerika take kirarin ta yi haɗin gwiwa da ita da wato ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Asarar da irin ta yi bata kai ta wa'innan mutanen, ta wa'innan ƙasashen ba guda biyu, saboda su mutane dama za su mutu, kuma kowanne cikin su ya tsufa, sannan kowanne cikin su ya dasa mutanen da za su iya abin da yake yi ko bayan bayanan. System din an riga an tsara shi, ya zama standard system wanda dan ba wasu mutane a ciki ba abin da zai tsaya. Sannan kamar da kuke gani, hare-haren da ake kaiwa bayan mutuwar Sheikh Ali Khamenei da kuma wato su sauran wa mujahidanmu irin su Ali Larijani, ba a taba kai irin su ba a tarihin wa'annan makamai da ake harbawa a halin yanzu. Kasancewa idan da Ali Larijani yana nan, makamin da aka harba shekaran jiya ba za a harba shi ba, za su ba da shawara a yi a hankali a hankali.
Amma da yake yanzu matasa ne masu jini a jika kuma hatsabibai, za su iya komi ne da hushi da ƙarfin su domin samun nasara. Muna roƙon Allah ya gafarta mu wayanda suka yi shahada, wayanda ke fagen daga kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya karfafe su. Tabbas America tana cikin 'yan lokutar masifa a halin yanzu. Sojojin NATO za su gama ficewa daga ƙasar Iraki daga nan zuwa awa 24 masu zuwa. Wannan babban nasara ce ta yaƙin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ake da ƙasar America da kuma ƙasar Yahudawa da ta haifa a cikin wannan lokaci. An shafe tsawon lokaci ana kiraye-kiraye da ƙasashen Amurka da ƙungiyar NATO da su hice da sojojinsu zuwa wato ƙasashen su daga wannan yanki, sannan kuma su bar yankin Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. Amma dai wannan kiraye-kiraye da duniya ta tana yi bai nasara ba. Amma wannan yaƙi na ƙasa da kwana 30 ɗin da Iran ta yi tana yaƙi da waɗannan mutane ta sa yanzu dole sun kwashe sojojinsu, sannan kuma saura awa 24 su gama kwashe sojojinsu daga yankin gabaki ɗaya. Wannan wani abu ne wanda ya kamata hankalinmu ya bamu. Kowa ya san cewa Iraki a mamaye take da sojojin NATO da kuma sojojin Amurka. To halin da ake ciki yanzu, saboda hare-haren da ake ci gaba da kaiwa, wanda ko jiya da daddare wato Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a Victoria wato Airbase wanda yake cikin babban birnin wato Baghdad wato na ƙasar Iraki, tabbas ya ƙara razana wa'annan sojoji wanda suke jin cewa a halin yanzu ba su da sakewa, sannan kuma ba su da garantin tsaro da rayuwarsu a yankin Gabas Tsakiya a halin yanzu. Wannan shine nasara wanda yake neman wace nasara ce yaƙin wato Iran ya haifar. To ku lissafa wannan ficewar ta sojojin NATO da sojojin Amurka, wanda dama ita Amurka ta fitar da sojojinta tun wato watanni da suka gabata, amma haɗaɗɗiyar ƙungiyar NATO a halin yanzu tana nan, yau ne deadline ɗinta na kwashe sojojinta kamar yadda suka yi bayani a halin yanzu, biyo bayan farmakin da aka kai a Victoria Base wanda aka kai na sojojin NATO ɗin a halin yanzu. Saboda haka mu counting wannan a cikin wato victories da nasarori da aka samu daga yaƙin Jamhuriyar Musulunci Iran da ƙasar Amerika da ƙasar Yahudawa. Sannan kuma irin wannan gabzawa a halin yanzu ita ce za a ci gaba da yi, kamar yadda sharaɗin da ita Jamhuriyar Musulunci ta bayan na sassaunawa ko kuma tsakaita wuta tsakanin su da wa'annan ƙasashe shine sai dai in Amurka da ƙawayenta sun tabbatar da cewa za su kwashe sojojinsu daga yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, saboda kamar yadda Iran ɗin ta bayyana, zaman sojojinsu da sansanonin sojojinsu a yankin Gabas Tsakiya yana zama barazana ga ƙasar wato Iran a halin yanzu. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan sun ji za su iya haƙura da wannan yanki a yi sulhu, to idan ba za su iya ba kuma a ci gaba da gwabza yaƙi, a ci gaba da yin shahada, wasu kuma su ci gaba da mutuwa mushe, kamar yadda kuke ganin abin da ke faruwa a halin yanzu. Saboda haka abin da ke son tambaye ku anan shine, shin da a ce ƙasashen Larabawa za su ɗauki irin tsari guda da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuna ganin wannan mulkin mallaka da ake musu ba zai kawo ƙarshe ba a duniya? Izza su da izza addinin Musulunci ba za ta ɗaga ba a duniya? Wulakanci da kaskancin da ake ma addinin Musulunci ba zai ragu ba a duniya? Ku bani ansa a comment section.